Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To za mu daɗa tashi daga inda muka tsaya. Tuni suka miƙe har suna rige-rigen barin wajen, sai da suka tabbatar sun bar inda zai iya jin su suka fara bawa Zahra da ke kuka haƙuri. Kasa amsa musu da komai ta yi, ita kuma kasa zuwa tura WhatsApp ɗin da zuwa sassan umminta don taya ta ɗora girkin da mafi yawancin lokuta nata girkin da na Hajja take haɗawa. Duk da ita ma Hajjan idan ta yi sha'awar wani abun tana dafa abinta. Sai kawai ta juya ta koma sassan Hajjan da sassarfa, kuka na sake ƙwace mata, maganganunsa na dawo mata. Me yake nufi kenan? Yana mata kallon 'yar iska ne ko kuwa me? Bin maza take a makarantar kenan? Har suke biyo ta gidan ubanta yake nufi? Ko ita ta kiraye su ta ce su zo bayan bata ma san ko su waye suka zo ba ɗin? Fatanta ɗaya, Allah kada ya sanya dai Nuruddin ɗinta aka yi hakan da shi. Saman kujera ta zube a falo tana ƙoƙarin tsaida ƙwallarta duk da ta ƙi tsayawa. Daidai lokacin Hajja ta fito daga ɗakinta tana riƙe da carbi da alama zikirinta da ta saba take yi. Ke lafiya? Kukan me kike bayan ƙalau kuka fita? Hajjan ta jero mata tambayar tana tsaiwa kan Zahran tana rungume da hannunta, fuskarta cike da damuwa da fargaba. Kasa ba ta amsa ta yi saboda yadda zuciyarta ke suya. Sai da ta ɗauki wasu mintuna kana cikin shishshikar kuka ta gaya mata abin da ya faru, sannan ta ɗora cewa, ki masa magana Hajja, ki shiga tsakaninmu da shi. Ya isa, amma kama gara jin kan ma na ƙara jin kin ce saboda yayanki ya yi miki faɗa kawai maganganun da ya faɗa ɗin ne ba su dace ba, tunda an jima ana wannan kes ɗin, kuma duk sanda irin haka ta tashi ina masa bayani, dole su dinga haƙuri. Wata macen haka Allah ya halicce ta da farin jini, komai ƙoƙarinta na ganin ta kauce wa samari bata isa ba, musamman idan tana kan ganiyarta. Yanzu dai ki tsaida kukan nan haka, zai zo ya same ni har inda nake. Da ƙyar Hajja ta sha kanta duk da tsaida kukan, amma sai ta yi kwanciyarta saman doguwar kujera tana ta haɗiyar zuciya gami da tuna maganganun da ya gasa mata. Ta jima zaune a nan har aka yi sallar magariba, sannan ta shiga ɗakinta ta ɗaura alwala gaba ɗan ba da farali. Bata cire hijabin jikinta ba, ta miƙe da niyyar ta je ta tura WhatsApp ɗin da bata samu damar turawa ba ɗazu. Ga abincin dare fa an gama, ki tsaya ki ci sannan ki fita. Yanzu zan dawo Hajja, ba daɗewa zan yi ba. Ta amsa mata tana ficewa don tana son ta ga Nuruddin ko da online ne. Shirin ya yi yawa, ba ta so kuma ta sake kiran shi da kanta. Da sallama ta shiga babban falon sassan, kusan dukkan yaran gidan na zaune a falon. Ba kuma komai suke ba sai kallon tashar Arewa 24, abin da ita sam bai ɗaɗa ta da ƙasa ba. Sau tari ta fi ganewa ta yi chatting da ƙawayenta a WhatsApp. Idan baƙuwar namba ma ta yi mata magana, sau tari tana blocking ɗinta ne, don wayar tata a kowane lokaci Ummiya na iya karɓa babu notice ta bincike ta. Hakan nan yayanta Ammar, idan ba WhatsApp ba kuwa sai ta hau Facebook ta karanta labarai ko ta kalli bidiyo ko Instagram ta kalli hotuna da gajerun labarai. Duk da ba kasafai ta fiye hawa Instagram ɗinta ba saboda tattalin data ɗinta. Ɗan zaman cikinsu da ta yi aka ɗan taɓa chapter nan ta tadda ya Musti da Adam, waɗanda dukkansu gwanayen raha ne da barkwanci. Ba za ka ce ciki ɗaya suka fito da ya Haidar ba, shi kaɗai kusan ya fita zakka a cikinsu. Ina ya Zara ne? Zaran ta tambaya Unaisa da ke wani assignment, duk kuma rabin hankalinta na kan TV. Tana ciki ita da ya Hafsa. Abba babba fa? Ya fita masallaci bai dawo ba. Oke, ta faɗa tana miƙewa kanta tsaye ta nufi ɗakin su Hafsat ɗin. Su uku ta samu a ɗakin, Yasira 'yar Momi Hafsa da kuma Zahara ɗin. Zahara na zaune saman dressing chair da ke gaban mirror ɗin ɗakin, sanye da purple ɗin hijabi mai hannu, mai ma'abociyar sanya hijabi ce. Zai yi wuya ka same ta babu hijabi. Duk wanda ya santa haka ya santa.
Yasira na ƙasan ɗakin zaune tana cin abinci, Hafsa na zaune saman katifa. Hannun Zara riƙe da wasu takardu, fuskar ta cike da fara'a, da alama cikin farin ciki take. Jifa-jifa suna taɓa hira da su Yasiran. Zara ta yi sallama. Dukkansu suka amsa mata. Zara na sauke ƙafarta da ta ɗora ɗaya saman ɗaya tana gyara takardunta da ke riƙe a hannunta. Yanzu nake son gama cin abinci na je na amso tsarabata. Yasira ta faɗa tana ɗauke hannunta daga kwanon abincin. Murmushi Zara ta yi wanda ya bayyana jerarrun haƙoranta tana jifan Yasira da harara. Wai wuni guda don Allah ina kika je? Au, ba su gaya miki ba? Wallahi shirye-shiryen bikin Huda muke ta yi. Momi ta ce na je a yi da ni tunda Hudan na ta naci da mitar na ƙi cewa komai. Idanun Zara ta fidda. Wayyo! Kada dai ki ce babu ni za a yi sabgar. Saura sati nawa? Sati 5 ya rage. Sai ta narke fuska kamar za ta sanya kuka. Har ga Allah ta ji babu daɗi don tana so a ce tana nan za a yi bikin don suna shiri da Huda sosai. Sati ɗaya da komawarta school kenan fa. Kai ya Rab, ka raba ni da wannan boarding ɗin. Dariya duka suka saka mata saboda kullum ba ta rasa abin ƙorafi dangane da makarantar, amma sun sani dole ta yi haƙuri ta ƙara satin da ta zo tsakiya. Neman wajen zama ta yi bayan ta yi wa Yasiran fatan alheri a bikin ta dubi Zara. Takwara zuwa na ki tura min WhatsApp nawa ya yi expire, amma na ga yau fuskar ki kamar gonar auduga carab. Hafsa ta karɓi. Yau ba dole ba, ta samu admission fa a KUST Wudil. Cikin mamaki Zara ke duban Hafsa. Abu biyu ya bata mamaki. Na farko, ya Haidar da ta tsayar a matsayin wanda za su yi aure ita da shi, ya sani ya kuma aminta cewa za ta yi. Abu na biyu, in dai kuwa hakan ne, su me yasa har da shi cikin masu dokar ba za su ɗara daga sakandare ba? Kamar Hafsa ta san me take tunani, cikin salo na mita ta ce, kin ga aikin ɗan adam ko? Mu nan ya tsaya an saka mana dokar aure muna kandi, amma shi zai bar matarsa ta soma jami'a sai ya wani fake da cewar zuwa sanda za ta gama ko ta yi nisa a karatun ta ƙara girma da shekaru, zuwa sannan shine daidai aurensu. Mai da dubanta ta yi ga Zara da ke murmushi kawai tana duban su, tana kuma mamakin yadda suke sanya yayansu tsanani da yawa haka, duk da ta san cewa shi ɗin ma ba kan wallasa ba ne, bai da sauƙi ta kowane ɓangare. Hakan nan bauɗaɗɗen mutum ne mai wuyar sha'ani wanda idan baka fuskance shi ba, baka kuma karanci alƙiblarsa ba, za ka ci wuyar zama da shi. Amma kuma yana da daɗin zama ƙwarai idan ka gane shi, ka kuma gane waye shi, ka tsare doka da ƙa'idojinsa. Ita ɗin shaida ce don ba ta tunanin soyayyarsu za ta yi tsawon rai haka ba. Ba ta taɓa tunanin za su shaƙu da zazzafar soyayya a tsakaninsu haka ba. Ba ta taɓa masa kallon ƙwararre kuma gwani a fannin soyayya ba sai da suka fara son junansu. Ba ta jin a duniya akwai wani namiji da ya kai Haidar ɗinta iya sanin makamai da matakan mallakar zuciya mace. Ya kuma tafi da dukkan tunani da imaninta lokaci ƙanƙani. Masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke kawo muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan Allah ya sa yau aka fara sauraron wannan labari namu, to kada a manta a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Ko kuma a comment box ɗinmu idan da akwai wani bayani, to za a iya mana shi ta comment box ɗinmu na yadda ko za mu gyara ko za mu ta inganta ko kuma dai wata shawarar da za a bamu a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa daga Fa'ida ta Kowa. Kadda ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.